Aiki babu gazawa, sun riga sun shirya, babu tsaya.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake tare da ku a cikin shirin mu mai suna Bakon Mako. Kamar da kuka sani, shirin Bakon Mako shiri ne wanda muke gayyato mutane ta fanni daban-daban domin zuwa mu tattauna da su akan rayuwarsu da kuma wuraren da suke aiki da abubuwan da dai suka shafi al'umma ta fanni daban-daban. A yau, ba tare da ɓata lokaci ba, shirin namu ya karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Zamfara, wanda za ku ji sunan shi da tarihin shi daga bakin shi, tare da ni Samira Ibrahim. To, mai girma ciyaman, muna yi maka barka da zuwa gidan talabijin na Standard Voice.
Ina godiya ƙwarai da kuka
Kuma muna a madadin ma'aikatanmu muna maka murna nasarar da ka samu na zama zababben shugaban wannan ƙungiya tamu mai albarka.
To, ina godiya ƙwarai. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam. Masu kallo za su so su ji tarihinka.
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar, sunana Ibrahim Musa Mai Zare, kuma ni dan Maru Local Government ne. Mahaifina dan wani gari wanda ake ce ma Kanoma a cikin garin Maru Local Government. Amma an haife ni a garin Gusau. Na yi karatun primary school a Tudun Wada Model Primary School. Na je Government Secondary School Tsafe da kuma Dan Turai a Day Secondary School, inda na samu certificate ɗita ta secondary school. Daga nan na je Sokoto State Polytechnic, inda na yi diploma a mass communication ta professional diploma. Bayan haka kuma na je Kaduna Polytechnic, inda na samu national diploma in mass communication. A bayan haka kuma na sake komawa a Sokoto, inda na yi higher national diploma in public administration. Kuma na je Ahmadu Bello Zaria, inda na yi postgraduate diploma a public administration. So sun bani admission a masters na in public administration, kuma insha Allah ina a kai zan abun ga. Ina da aure kuma ina da 'ya'ya guda huɗu. A taƙaice tarihi na kenan.
Masha Allah. To, baka faɗa min masu kallon wani na ce kai ne shugaban ƙungiyar ɗalibai, na ce ɗalibai, ƙungiyar 'yan jaridu ta jihar Zamfara. Kuma baka faɗa masu kallon matsayin ka ba.
So ni ne shugaba wanda Allah ya zaɓa, ina ganin sati 3 da suka wuce, a matsayin wanda zai jagoranci wannan ƙungiya ta mai albarka, wato ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Zamfara, a insha Allah.
To madalla, mun ji tarihinka mai girma ciyaman, mun ji kai ne shugaban wannan ƙungiya ta 'yan jaridu reshen jihar Zamfara. To, masu kallon mu da yawa, ko in ce al'umma da yawa, ba su san ma me ake nufi da wannan ƙungiya ta 'yan jarida ba. Me ake nufi da wannan ƙungiya? Menene ƙungiyar 'yan jarida?
Eto, ita ƙungiya ta 'yan jarida, kamar yadda kowa ya sani, a ƙungiya ce wadda ta haɗa kan 'yan jaridu masu aiki a ɓangarorin gidajen jaridu daban-daban, wanda ya shahi gidajen ɗab'i, wato masu buga jarida, gidajen TV da kuma gidajen rediyo, da sauran masu aika da rahotanni daban-daban a kafafen yada labarai a kowace jiha, ko in ce a kowane ɓangare inda suke zaune. So ita wannan ƙungiya tana haɗa kansu wuri ɗaya, kuma tana ba su damar lokaci-lokaci suna haɗuwa domin sanin junansu, kuma domin a samu tsarkakakken aiki. So kin san duk abin da ake ce maki akwai ƙungiya, to akwai jagoranci. So wannan jagoranci shi zai ba da dama a ta yadda abun na yadda ya kamata. Idan ya zamanto aka ce babu kowa na abun da ya ga dama, to ba za a samu nasarar abun da ake so ba. So ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Zamfara ta haɗa kan wayannan mutane domin su faɗakar da al'umma, su ilmantar da su, su nishaɗantar da su da duk abin da ya dace, su faɗa ma al'umma abubuwan da gwamnati take ciki, sannan su aika ma gwamnati saƙon al'umma domin yi masu abin da ya dace. Sannan in akwai wani abu da ya kamata a bibiya a kan shi domin kwato ma kila talaka ko wani abu a shi, za a bi a tabbatar da cewa abun na yi nasara a kan shi. So a taƙaice aikin 'yan jarida kenan a kowane ɓangare, kuma shine a kungiyance.
To, mun ji wannan ƙungiya. To, waɗanda irin ka'idoji ne mutum ya kamata ya bi har ya zama mamban wannan ƙungiya?
Eh, ita shi ka'idodi na ƙungiyar 'yan jarida, na farko sai ka tabbatar da kana da ainihin inda kake ma aiki. Shi abu na farko, in kana gidan jarida ne kuma a ɗakin watsa labarai.
In kana gidan jarida a ɗakin watsa labarai, in kana gidan rediyo a ɗakin watsa labarai, in kana gidan TV shi ma a ɗakin watsa labarai, shi a mataki na farko wanda zai sa ka zama memba na wannan ƙungiya.
Ka zama memba na wannan ƙungiya.
Eh. So na biyu kuma, dole sai ka zamanto kana da rijista da ita ƙungiyar. Sai ka tabbata kana da national ID card nata, shi zai baka damar kai ɗan ƙungiya ne, kuma duk abin da ya faru za a kula da kai a matsayinka na ɗan ƙungiya. So a taƙaice wanga abubuwan su a mataki na farko wanda zai sa ka zama memba na ƙungiyar 'yan jarida na jihar Zamfara.
Da za ka zama memba. To Na ji kana cewa sai kana ɗakin watsa labarai. Yanzu kamar yanzu ni in ba ɗakin watsa labarai nake ba, ni ba memba wannan ƙungiya ba ce, ko ya abin yake?
Eh to, shi kin san ko gidan jarida a kowane akwai ɓangare ɓangare. Akwai ɗakin watsa labarai, akwai ɗakin shirye-shirye, akwai ɗakin injiniyanci, akwai ɗakin kuɗi da sauransu.
Akwai shirye-shirye, Masu tacewa, Eh.
Yau akwai masu tacewa. So shi dama mahi yawanci abin da kika ji an ce Nigerian Union of Journalists, kowa ya sani akwai 'yan RATTAWU masu shirye-shirye da sauransu. So akwai mu kuma 'yan jarida. Mahi yawancin mu muna rubuta labarai kuma muna tabbatar da an aika su yadda ya kamata a aika su. So mahi yawanci duk dai wanda ɗakin watsa labarai, so shi a ɗan jarida kuma shi a memba na wannan ƙungiya tamu ta NUJ.
Kenan yanzu wanda a ɗan RATTAWU yake, shi ba ɗan ba zai taɓa zama
A ba ɗan RATTAWU. Dama suna da ƙungiyar su ta RATTAWU, so kuma yana can ɓangaren shi na RATTAWU. Wanda ɗan NUJ kuma yana a ɓangaren shi na NUJ. So mutane kamar in aka ce aikin jarida, saboda muna gida guda, kowa sai ya ɗauka abu guda ne. A'a, akwai bambanci tsakanin waga ƙungiya da waga ƙungiya. Ita mafi yawancin waga ƙungiya tana shirye-shirye ne, ita kuma waga tana yaɗa labarai, tana aika su ta talabijin, tana aika su a rubuce, tana aika su a rediyo. So shine ɗan bambancin mu da su. So ko a newsroom ɗin in kika duba a wasu ɓangare akwai shirye-shirye. Kamar yanzu ai gashi ba labarai ne kuke yi ba, kuna program. So akwai current affairs, abubuwan da aka tattauna a kansu wanda ya shafi ɗakin labarai. Su ma suna da shirye-shiryen da suke tsarawa a kai.
Su suna iya zama ƙarƙashin NUJ kenan ko dai duk can RATTAWU suke?
A'a, misali a newsroom akwai shirye-shiryen da ake yi wanda sun ka shafi faɗakar da mutane.
Shine na yau da kullum.
Yau na yau da kullum. So wanda bai sani ba kila sai ya ga kamar duka aiki na RATTAWU ne. Wanda a cikin gidajen ya san cewa wanga ga aikin su, wanga ga aikin su. So a taƙaice kin ji dan jawabi akan ainihin shi
yadda abun ɗin. To wannan to menene tsakanin, ya zan ce, bambancin, akwai bambanci tsakanin 'yan NAWOJ, wato ƙungiyar 'yan jaridu mata, da kuma su NUJ?
A ba wani bambanci.
Ba wani bambanci.
NAWOJ kin san wato kamar ana, ai ba NAWOJ ba ce, akwai Sport Writers Association.
Eh, Swan.
Wa'anda 'yan Swan. So NAWOJ su ma suna da 'yan jarida ne kuma mata ne.
Amma mata, eh.
Mata masu aika da labarai. So kin ga kamar su NAWOJ ɗin an ba su wani kulawa ne na musamman, domin ita duk inda mace take tana son a kula da ita.
Sosai.
So kulawa da ita da ba cewa tana da wani ɓangare wanda za ta iya ba da tata gudunmuwa, to shi zai sake ga ta san an kula da ita kuma tana ba da gudunmuwa yadda ya kamata. So amma 'yan jarida ne kuma suna daga cikin ƙarƙashin NUJ.
ƙarƙashin Kenan ita NUJ ita ce uwa na ce ita ce uwar Ƙungiyar.
Ita uwa ta ƙungiya. Eh, ita ce ƙungiya ta da Swan duka suna ƙarƙashin NUJ.
Su NAWOJ ɗin da su Swan duk ƙarƙashin ta suke.
Eh. So ba suna ƙarshen RATTAWU bane, suna ƙarshen NUJ ne.
Masha Allah, masha Allah. Masu kallon mu, da fatar da kuna ɗimantuwa da wannan tattaunawa tamu. Akwai abubuwa da yawa da suka shige muku duhu, yau kun ji an yi bayani. Kun ji akwai bambanci tsakanin RATTAWU da su ainihin NUJ, da kuma alaƙa NUJ ɗin da NAWOJ, wato ƙungiyar 'yan jaridu mata ta ƙungiyar 'yan jaridu mata. To ciyaman, mun ji duk a bayananka. To a matsayinka na sabon shugaba ga wannan ƙungiya, yaya ka tarar da ƙungiyar?
To ita ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Zamfara, gaskiya mun tarar da abubuwa da dama waɗanda suna buƙata a yi gyara a kansu. Kamar yadda muka alƙalwanta cewa abu na farko da muke buƙata shine buƙatar training and retraining. A gaskiya a Horarwa lokaci-lokaci.
Wato horaswa.
So a gaskiya an cire mana sosai. So muna nan muna shirye-shirye, kuma kamar yadda muka zauna da shi kwamishina, ya ba mu tabbaci na insha Allah zai bakin ƙoƙari ne mu tabbatar da mun yi nasara akan wannan al'amari. Domin duk abin da kake son ka yi, In baka ba mutum ilimi kan shi ba, to gaskiya ba zai yi shi yadda ya kamata ba. So ana ta samun matsaloli because yanzu kika bayani kamar abin da wato da cewa mun tashi daga digital, mun tashi daga analog, mun koma digital.
An koma digital.
So kullum ilimi karuwa yake.
Sosai.
Kullum ilimi karuwa yake. To abin da ya kamata a ce mu kanmu muna zama up to date, duk abin da ya zo muna saman kanshi. Yanzu zaka ga wasu wurare ma an bar rubutu da takarda. Duk abin da zaka yi sai dai ka rubuta ka tura abun ga. Yanzu irin newsroom, wasu wurare in ka tafi baka maganin ila reporters din, editors din su azzaune, yana da laptop din shi, yana da email din shi, yana da komi, an turo mai labarai, ya tace.
Ya riga ya turo.
Daga nan inda ya tace su zai tura su a studio. Sun ya tura su a studio, wanda zai karanta labarai dama zai je ya buɗe kwamfuta ya gama karatun su nan, so ya tafi abun shi.
Karanta yana nan yana jira. Ya karanta.
In kaka je gidan jaridu, mafi yawanci yanzu kusan wasu wurare duk sun ba amfani da takarda, abubuwa ce haka ta kwamfuta da sauransu. So amma mu har yanzu mafi yawancin mu gaskiya muna da wannan bagire.
Ana yi.
So kin ga ilimi ne wanda muke buƙata lokaci lokaci domin mu abun ga. So insha Allah, kamar da muka alƙawarin muka ba da tabbaci, za mu yi bakin ƙoƙarin mu cikin ɗan lokacin da Allah ya ara muna mu tabbatar da cewa 'yan jaridunmu sun shigo zamani domin yin aikin su yadda ya kamata. Sannan kamar da kika magana, shi kan shi sahihin labari, tabbatar da cewa labarin ga sahihi ne, ba da ka je ka ɗauko labari ka buga shi ba. A'a, idan ana baka ilimi yana da kyau ka dinga balancing labari. An ce ma kaza, to ba kawai ka ɗauki labari ka buga shi ba. A'a, ka tabbatar da cewa su sauran ɓangare ka masu adalci da sauransu.
Ka je duka gefe ɓangarora.
So irin wannan abubuwan in ana samun lokaci lokaci ana training, to za ki ga cewa tabbas an yi nasara kuma an abun ga. So suna ɗaya daga cikin abubuwan da muka. Sannan shi kan shi alaƙa tsakanin jama'a da kuma 'yan jaridun, mun zo akwai ɗan gaskiya 'yan matsaloli, akwai rauni sosai.
Rauni.
So kamar da kika sani, muna zazzagayawa a duka wurare because ita 'yan jarida tana hulɗa da kowa ne a jihar Zamfara, da gwamnati da wanda ba gwamnati ba, da ma'aikatun ne, da kowa nata ne.
Kowa na shi tunda ita ce murya.
Eh, da kuma jami'an tsaro da sauransu.
Murya.
So yanzu muna nan mun ɗauki matakin zagaya ko ina, za mu tabbatar mu je mu gabatar da kanmu, mu nemi haɗin kan mutane domin mu yi aikin mu yadda ya kamata, kuma ba su tabbacin cewa ita ga inji da za mu yi, insha Allahu za ta ba kowa haƙƙin shi yadda ya kamata. Ba za mu aika da wani rahoto wanda ba haka yake ba. Idan haɗin kan da za su ba mu, duk lokacin da muka je wani abu, to za mu zo wurin su domin mu samu bayani. Bayanin da za mu samu shi ba mu damar cewa mai balancing labarin mu, mu aika shi yadda ya kamata domin a samu zaman lahiya a jihar Zamfara. Don ko baya sani abubuwan da ake yanzu ba su da daɗi gaskiya. So muna nan muna ƙoƙari insha Allahu da haɗin kan mutanenmu da kuma haɗin kan mutanen jihar Zamfara domin mu tabbatar da cewa an samu nasara akan wayannan al'amura. So akwai abubuwa da dama wanda kila in na ce in ci gaba da jawabi, so ba za su abun gaba, amma dai a taƙaice insha Allah wa'yan ga mun fara su kuma muna tabbaci in Allah da za mu yi nasara akan su. Sai welfare ta mutanenmu, ita ma kanta mun ɗauko tsari mai kyau, kuma muna nan muna haɗaka da mutane don mu tabbatar da cewa don duk abin da za ka yi ma mutum, to in ya zamanto yana samun kulawa da abin da ya kamata ya amfana da shi, to zai yi jin daɗin ƙarin aikin shi. Sannan kuma zai kai kanka, zai kula a kanka, kuma duk abin da ka gaya mashi to zai yarda da shi domin ya tabbatar da kana kula a kan shi. So insha Allah suna ɗaya daga cikin duk abubuwan da muke tsare-tsare domin mu tabbatar da cewa an yi nasara a kansu.
To masha Allah, to a matsayinka na shugaba dai still, wace hanya za ka bi wajen samo wa ita wannan ƙungiya da take ƙarƙashin kanta, wato reshen jihar Zamfara, kamar damammakin da ake samu ga ita babbar uwar ƙungiya, wato national headquarters ta wannan ƙungiya?
Ita tamu ta 'yan jarida.
Ta 'yan jarida, eh.
To alhamdulillah, su ita national headquarter kullum abin da take so ta ga cewa mi ƙungiyar ta yi ta jiha, wani irin shirye-shirye za ta yi wanda za ta iya shigowa. Duk lokacin da ka nemi wani abu wanda za ta iya shigowa ta riƙa ma, ko ga jiha ko ga ina ko ga ina, shirye take. Yanzu ina gaya miki cewa a ƙarƙashin shi kwamishina namu na nan jihar Zamfara, na tabbatar da cewa akwai shirye-shirye waɗanda yake ƙoƙarin tabbatar da cewa 'yan jarida sun amfana da su tare da haɗin gwiwa da ita ƙungiya tamu. So sun shigo ciki kuma sun samu haɗin kai sosai, kuma ina baki tabbacin ki 'yan jarida ce, ba da daɗewa ba za ki ga tsare-tsaren sun hito, kuma su kansu national sun fara ganin cewa lallai jihar Zamfara yanzu an samu canji, ba kamar can da yadda ake ba. So ire-iren wayannan abubuwan su shirye suke. Duk lokacin da chairman ɗinsu na nan Ya haɗa kai da ko gwamnati ko wata ƙungiya ko wani abu wanda yake son su su zo su riƙa mai, to shirye suke su zo su tabbatar da cewa membobinsu sun amfana da abubuwan da annan. So ɗaya daga cikin ayyukan su kenan, domin ba su iya maka komi su ce kullum su ce maka za su yi maka komi, amma kai mi kaka iya yi wanda su za su iya shigowa su riƙa ma domin members ɗinsu su amfana. In akwai wasu abubuwa inda ya kamata, rikici ko wani abu ko kuma duk abun da ya dace da kayan rahoton, za su yi taking action immediately don a samu zaman lahiya a jihar Zamfara. So su suna can kamar uwa ce. So duk abin da muke buƙata za mu tura masu, kuma insha Allah za su ɗauki mataki domin members ɗin su amfana. So ɗaya daga cikin abubuwan da suke yi kenan. Kuma duk lokaci-lokaci ana zama da su domin a ji mi kuke ciki, mi ya faru, ina za a riƙa maku, yaya ne. So wayannan abubuwan duka suna ɗaya daga cikin ainihin su aikin su na matsayin su na ƙungiya, su tabbatar da cewa komai na tafiya yadda ya kamata kuma an samu nasara akan ƙungiyoyin da a jihohi nasu. So daga cikin abubuwan da muke kuma, kamar da na gaya maki a ɗan zuwa na, na sani insha Allahu mutanen jihar Zamfara akwai abin da za a zo da shi nan jihar Zamfara wanda duka kusan a tarihi na 'yan jarida shine na farko wanda za a yi jihar Zamfara yanzu. So alhamdulillah, kuma insha Allah ba daɗewa ba za a yi shi in Allah yadda.
To Allah ya yarda. To ya za ka kwatanta dangantakar ƙungiya da gwamnatin jihar Zamfara?
To, in dangantaka ta ɗan jarida da gwamnatin jihar Zamfara, ai abu ce wadda ba za ta yanke ba. Kuma mu duk wanda an ka turo ɗan jarida a jihar Zamfara, to ya zama ɗan jihar Zamfara. So abin da ake so gare shi, ya yi aiki da gwamnati domin samun cin nasara, ba wai domin samun matsala ba. Ita matsala babu abin da take haddasawa irin fanɗarewa da lalaci da kuma rashin samun economy ɗinmu, misali kamar tattalin arziki da sauransu, duka yana lalacewa. Amma duk lokacin da ake cewa akwai kyakkyawar alaƙa, to shi zai ba da dama ka ga cewa komi na tafiya kuma komi na sha'awa. Domin shi ɗan jarida gwamnati ba ta yi sai da shi.
Sosai.
Because in gwamnati ba ta yi da shi ba, ba a ma sanin abin da gwamnati take ciki. So kin ga kamar ɗan jimma ne da ɗan jummai. So kyakkyawar alaƙa dole sai an yi ta. Gwamnati akwai inda take taimaka ma 'yan jarida, abubuwa da dama waɗanda suka shahi kuɗi, suka shahi a kulawa, suka shahi mi, suka shahi mi, wasu lokuta gwamnati tana yi. Kamar wannan gwamnatin tamu ta jihar Zamfara ƙarƙashin Bello Matawalle Maradun, na sane ta yi haɓasa sosai. Ta ba mu bus bus, ta ba mu bus, ta ba mu ƙananan motoci don mu tafiyar da ayyukanmu, kuma ta ba mu kulawa. Ina gaya maki, a wanga zaɓen ma da aka yi namu, gwamna ya ba mu naira miliyan 7 don mu mai zaɓe. So kin ga kulawa ce mai kyau.
Akwai kyakkyawar alaƙa da ke.
Mai kyau. In babu alaƙa mai kyau, wayan abubuwan duk ba za su tafi ba. So duk lokacin da an ka ce kai ɗan jarida kana cewa ka dinga ƙalubalantar gwamnati, to ba za ka yi nasara ba kuma baka gyara aikinka ba. So duk lokaci ko da gwamnati ta yi abin da ba daidai ba, abin da ake so ka yi ƙoƙari ka jawo hankalinta, ka nuna mata cewa wurin ga dan kai ka ba daidai ba ne, kai ka shiga cikin jama'a ko da yaushe.
Ba daidai ba Kai ka san halin da suke ciki.
So ka san halin da jama'a suke ciki. So ba wai ka zo ka yi ta rubutu ba, a'a, ka ba da shawara da farko. In ka ba da shawara kuma in ka ji wani abu ka isko su, su sun buɗe mana ƙofofin su a koyaushe. Gwamna inda ya kai shi kan shi yanzu, a matsayina na chairman Najeriya, ina iya kira ne in ba shi shawara, "Ya Excellency, abu kaza da kaza da kaza," kuma zai saurare ni kuma zai duba. So kin ga akwai alaka mai kyau kenan tsakaninmu da shi. To balle kwamishina, shi kwamishina 12 dare yana iya kiranka, ƙarfe 2 dare yana iya kiranka. So akwai yanzu haka akwai wasu abubuwa da suka faru, kwamishina yana bakin ƙoƙarin shi, mun sani. So ire-iren wannan kin ga in babu alaka mai kyau, to ba za a yi ta ba.
Ba za
So a haka kuma muna tabbaci insha Allahu ba za mu bari alaƙar nan ta lalace sai dai mu ƙara danƙa ta domin samun cin nasara. Ɗan jarida ba zai yi nasara ga aiki ne ba sai ya samu haɗin kan gwamnati. Haka gwamnati ba za ta samu nasara ga aikinta ba sai haɗin kai.
Dole dai kowa sai ya yi aiki da kowa.
Thank you. So sai zama to ba wanda bai iya yi banɗare.
Babu mai iyawa in ba kowa.
So abubuwa ne wanda za mu haɗa kanmu domin samun cin nasarar jihar mu. So a taƙaice ina gaya maki cewa tsakaninmu da gwamnati insha Allahu abu dangantakar mu sai dai ta karu ba ta fanɗare ba, kuma duk za mu bi hanyoyin da za mu yi domin mu samu nasara akan wannan insha Allah.
Masha Allah. To za mu so mu ji wani taimako ƙungiyar za ta bayar wajen yaƙi da labarun ƙarya, saboda wannan babban matsala ce.
Yauwa, kamar da kika yi bayani, bayan mun shigo ofis mun yi zama kusan ɗaya zuwa biyu akan yadda za mu ga yaya za mu fito da wannan al'amari, because al'amari ne wanda adda nauyi sosai.
Sosai.
Kuma yana ɗaya daga cikin abun da ka kawo matsala mai nauyi a cikin jihar mu tamu ta jihar Zamfara.
Gaskiya.
So mun yi zama da ƙarshe, dama shi constitution namu akwai tsare-tsare da yi, akwai ethics and disciplinary committee wanda za mu shirya. Wato shi wannan kwamiti wani ne abun da Na horaswa, na horar da mutum in yayi ba daidai ba, da kuma tabbatar da cewa ka bi doka ta aiki, ga abin da tsarin aiki ya baka ka yi.
Na horaswa.
So muna da shi, kuma ina baki tabbaci mun zagaya kuma mun zama, za mu elders ɗinmu professional suna nan zaune, waɗanda suna da basira akan abun kuma suna da ilimi kan shi. Za mu yi constituting committee mai ƙarfi. Za mu kira gwamnati, za mu kira SSS, za mu kira duk any security agencies. Za mu yi launching committee ɗin, za mu ba shi duk goyon baya da ya kamata domin a tabbatar da an tsarkake aikin jarida a jihar Zamfara. Because za ki ga ana ta abubuwa babu bincike a kai. To amma in akwai wannan kwamiti, muna da tabbacin insha Allahu aikin nan, abubuwan nan za su kama, because kai ɗan jarida duk kai abin da ba daidai ba, ka san ba daidai ba ne. Kwamiti ɗin nan zai kira ka. In ya kira ka, zai zauna da kai, me yasa kai kaza? Ai ga doka, ka san doka ga da take. Shi yasa na tun da farko na kawo muke horaswa. Dama an horar da kai, ana baka ilimi kai, kuma ga tsarin aikin ka. To saboda haka baka da wani hujja na cewa kai son ranka ga aikin. Da ka kawo son ranka ga aikin nan, to ka san cewa ka taka doka aiki. Duk abun da kwamiti ya ga ma dama akwai hukunce hukunce, in kai kaza ga abun da za a yi maka, in kai kaza ga abun da za a yi maka. Yawwa. To insha Allah muna kan tsarin wannan, kuma ba da daɗewa ba, ba daɗewa ba za mu yi launching wannan kwamiti ɗin, kuma za mu ba su damar duk abin da ya kamata. In fact, mun fara zama da wasu su da muke tunanin za mu shigo da su, kuma daga ƙarshe za mu zauna da su exco namu, mu musu bayani kuma mu karanta musu mutanen. Idan an yarda, za mu ci gaba da tsare-tsaren tabbatar da su a matsayin kwamiti na wannan.
To wannan kwamitin da kake magana a kai za a kafa, chairman, wannan ya ake ce mishi, membobin NUJ ne za su yi, membobin ƙungiyar ne za su zama masu abin nan, shugabannin kwamitin da membobin kwamiti ɗin, ko kuma wasu mutane ne daban za a shigo da su cikin?
A'a, shi kin san kamar da na dole sai memba na ƙungiyar. Ai in kin an ka ce maki memba, membobin ƙungiyar suna da yawa. Yanzu akwai waɗanda har sun kai ga ritaya, amma members ne. So suna da experience akan aikin.
Su ma za a dinga neman shawarwari.
In ka In ka ɗauko wanda ba memba na ƙungiyar ba, ko kuma ba wanda ya karanci aikin ba, kasa cikin abun, so ina ganin kamar ba za a samu ta yadda ake so ba. Amma shi ya yi aikin, yana da ilimi akan aikin. So duk lokacin da kai ba daidai ba, ya sani. So suna nan ne sun zama, wasu sun zama dattijawa sosai waɗanda suna da ilimi kan aikin, kuma suna da son a yi aikin yadda ya kamata. So za mu ba su dama kuma za mu jawo su, domin mu abin da muke so ya zamanto aikin jihar Zamfara ya tahi yadda tsarin doka ya ba da shi. Babu cewa kai ka yi son ranka. Son rai shi ka kawo illoli da dama. Yanzu kamar har wani lokaci sai ki ga wani bai ya an je an ce an yi insecurity, abubuwa sun faru ga wuri, maimakon ya tsaya ya bincike, ya bincika wajen 'yan sanda, ya bincika garin nan, ya bincikawa, ya bincikawa, a'a, abinda kawai zai yi, kawai zai ce za ki ga rubuta kawai jihar Zamfara an yi kaza, an yi kaza. So kin ga misali ba kai ma ila 'yan sanda adalci ba, ba kai ma abun nan adalci ba. So abin da ya kamata ka ƙoƙari ka tabbatar da cewa kowane kaji tashi har su inda an kai abun nan, ka je wurin nan ka tabbatar da kila ma an yi sallar gawakin mutanen da kai ka gani ka tabbatar, sannan ka zo ka rubuta labari. So irin wannan abubuwan su ne muke son duk mu guje ma, saboda yanzu jiha ba mu da jiha da ta Zamfara. Ba mu da wata jiha da ta Zamfara. Sannan idan jihar Zamfara ta samu matsala, mu mutanen jihar Zamfara muka samu matsala. So da yawa ana son a shigo da abubuwa na tattalin arziki, amma irin waɗannan tsararrun labarai da ake yi suke sa wani ya ji bai ma son jihar Zamfara. In ka ce ma wani yanzu ya zo jihar Zamfara, sai ce ma ai ya gani an rubuta ga jarida kaza, ko kuma ya ji an ba da rahoto kaza, wanda yake mu da a cikin jiha mun san wasu abubuwa ba haka bane. So amma shine muke son mu tabbatar da cewa an yi ma kowa adalci, an tsarkake aikin. So shi zai ba mu damar ta yadda aikin yadda ya kamata. Ba an hana ka kai report ba, amma ka yi shi yadda yake.
So kin ji wannan tsare-tsaren wannan kwamitin, insha Allahu ba da daɗewa ba zai fara aiki, domin aikin shi shi zai ba dama aikin jarida ya ci gaba da ta yadda ya kamata. So ba daɗewa ba insha Allahu, ina baki tabbacin za ku ta na kilin kun gayyato ni hira ke zaki ga yadda abubuwan za su insha Allah.
To Allah ya yarda.
To amin amin.
Masu kallon mu, har yanzu dai kuna kallon shirin Baƙon Mako, inda muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar 'yan jarida reshen jihar Zamfara, wato Ibrahim Musa Mai Zare. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba. Sai a dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Baƙon Mako, inda muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Zamfara. Mai girma ciyaman, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci ka koro mana bayanai har muka zo wurin taimakon da ƙungiyar za ta bayar wurin yaƙi da labaran ƙarya, don mun ji bayananka. To kuma wace irin rawa wannan ƙungiya take takawa wajen taimakon gwamnati wajen yaƙi da matsalar tsaro a wannan jiha?
To alhamdulillah, kamar shi harkar tsaro ta kowa da kowa ce. Kuma shi ɗan jarida kusan in ce ya fi kowa ba da tashi gudunmawa domin a tabbatar da cewa an samu zaman lahiya, an samu a ingantaccen wurin zama na jama'a. So shi harkar gudunmuwa duk bai ka kullum ka faɗa mutane abin da ya dace ka faɗa musu ba, ba abubuwan da za ka faɗa musu ba na tashin hankali. So dan kamar yadda muka jiya da nake gaya maki, mun kai ma shi kwamishinan 'yan sanda ziyara na gabatar da kawunan mu da kuma ƙara samun dangantaka mai kyau don ta yadda aikinmu. So muna ba su tabbacin cewa za mu tabbatar da cewa ɗan jarida ya ba da report ɗin shi yadda ya kamata ya ba da shi. Ba duk abun da zai kawo tarnaƙaƙi jihar Zamfara mu ba shine gaban mu ba. Abun da zai kawo zaman lahiya, abun ga ingantaccen zaman lahiya ya dawo jihar Zamfara, arziki na walalle ya dawo jihar Zamfara. So shine fatan mu. Mu kamar na gaya muke, ba mu da wata jiha da ta jihar Zamfara. Idan jihar Zamfara ta samu matsala, dukan mu mun samu matsala. Idan jihar Zamfara ta ci gaba, dukan mun ci gaba. So ba shine zai sa mu ce kawai ba mu son gwamnati ba, saboda haka za mu ta tura labaran ƙarya domin mu kawo matsalolin jihar Zamfara ta samu matsala. Duk ko ɗan jarida kake ko ba jihar ka kake ba, kamar na gaya maki, da ka zo jihar Zamfara, jihar Zamfara kake cin abinci, jihar Zamfara kake shan abinci, jihar Zamfara kake kwana, so ka zama ɗan jihar Zamfara. So duk lokacin da ko da kana report ɗin da bai kamata ba, iyalinka na can da kake da suke waje, ka ɗaga musu hankali. So amma in sun kasancewa mai gidansu inda yake lahiya lau yake zaune, to tabbas kai kanka ka samu natsuwa. Don kullum sai an ta maka waya, an ce kaza, an ce kaza, kuma ku ne ka ce wannan. So shi yasa nace maki balancing na labari za mu ba shi muhimmanci sosai. Wannan kwamitin da za mu sa zai tabbatar da cewa ya hukunta duk wanda ya abun da ba daidai ba. So kuma za mu ɗauko, akwai 'yan shirye-shiryen da muke irin kamar irin award night da sauransu, waɗanda duk wanda ya kai abun da ya dace za mu karrama shi domin ya san cewa wane na abun da ya kamata. So shi zai ƙara ba mu zimma ga ayyukan da muke yi. So ina baki tabbacin ɓangaren tsaro shirye muke da mu ba da gudunmuwa ingantatta domin samun zaman lahiya a jihar Zamfara. So insha Allahu shirye-shirye ma na nan yanzu haka, ko da na gaya muke tun jiya akwai shirye-shiryen da muke na faɗakarwa a ɓangaren ƙungiyar 'yan jarida wanda za mu sa duka ga kafofinmu na watsa labarai. Muna faɗakar da mutane cewa a zauna lahiya, zaman lafiya shine kaza. Za mu ƙara musu bayani, zaman lafiya na kawo kaza, yana kawo kaza. Za mu fitar da jingles ɗin da 'yan shirye-shirye domin ƙara faɗakar da mutane, domin lokaci ƙarancin faɗakarwa na sa wasu abubuwa na tafiya. Amma in mutum ya san cewa an faɗakar da shi, ai in kai kaza to kaza zai zama, in kai kaza kaza zai zama.
To insha Allah za mu abun ga. So za mu haɗa da kamar da kinka san malamai na ta huɗu ba, haka mu ma 'yan jarida muna da muke takawa, za mu ba da tamu insha Allah domin samun.
Ma za ku wannan rawar, Masha Allah. To wace irin ƙalubale, wanda irin ƙalubale wannan ƙungiya ta yake fuskanta?
To shi duk abun da kinka ce akwai nasara, shi akwai ƙalubale. So amma ko da yaushe abun da ake so ka shirya mashi. Kada ka yi kwanci cewa wai kai ba za ka samu, gaba ɗaya rayuwa tana da ƙalubale.
Haka ne.
So aikin mu yana da ƙalubale. Na farko dai akwai riski cikin su sosai. So kana iya faɗawa cikin abun da baka yi tsammani ba na matsalar rayuwa ko wani abu. So amma abun da dai ake so kullum ka yi ƙoƙarin cewa nasara. So ga nasarar ka san akwai ƙalubale da to a yanzu dai ni a tunanina muna da ƙalubale da dama. Amma dai yanzu nasarorin aikin su muke so mu sa gaba domin mu toshe ƙalubalen nan. Saboda in muna kallon kullum ƙalubale ƙalubale, to ba za mu yi kallon nasara ba. So ƙalubalen da muke fama da shi duk bai yi na samun yin aikin mu yadda ya kamata ba. So shi yasa muke ta ƙoƙarin ya za a yi mu haɗa kai da jama'a domin a ba mu haɗin kai mu samu mu yi aikin na yadda ya kamata.
To masha Allahu. A gurguje saboda lokaci na hararan mu, wani kira za ka yi wa mambobin wannan ƙungiya da jama'a da ma gwamnatin jiha baki ɗaya?
To kira na shine duka mu haɗa kanmu. Haɗin kai da ba mu haɗin kai shi zai samu yi nasara aikinmu. Ɗan jarida tsakani yake tsakanin gwamnati da al'umma. So in aka samu haɗin kai za a yi gwamnati ta ba mu haɗin kai, ta ba mu dama duk abin da muka ji mu gaya mata, mu ba ta shawara. Su kuma jama'a su ba mu dama mu yi aikin da ya kamata, kuma duk lokacin da su ma muka kawo musu shawarwari ko kuma muka gaya musu abin da ya dace su ɗauka. Domin shi ɗan jarida abin da aka sani tsakani yake ga kowa. So in ka je ka gaya mashi abun ka, ana tunanin ka samu biyan buƙata kuma ka samu adalci akan al'amarin nan. So muna kira a ba mu haɗin kai domin mu tabbatar da aikinmu ya inganta a jihar Zamfara.
Masha Allah. To mai girma ciyaman, muna godiya da wannan zantawa da muka yi da kai, da fatar in muka sake gayyato ka za ka zo ka sake ma masu kallon mu bayani akan abubuwan da wannan ƙungiya take ciki.
Insha Allah. Insha Allah.
Yawa masu kallon mu, da fatar kun ilmantu da wannan tattaunawa tamu. Kun dai ji mun tattauna da shugaban ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Zamfara, wato Ibrahim Musa Mai Zare. Kun ji menene wannan ƙungiya da abubuwa, ya dai muna bayani sosai akan wannan ƙungiya, abubuwan da ba mu sani ba yau don mun san su. Da fatar mu sake haɗuwa da ku a wani mako inda zan sake kawo muku wani bako da za mu tattauna da shi akan kuma wani abu na daban. Ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani lokacin.
Da Voice, tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Sun kware kan aiki babu gazawa, sun riga sun shirya babu tsayawa. No delay kan aiki muna ta yabawa, ba dare ba rana. Ba dare ba rana suna